Littafin Hajiyar Ruwa Wata Sabuwa, kashi na huɗu. BS ya ce, to yanzu yaya za a yi, me abun yi? Hajiya Hanne ta galla masa harara ta ce, me abun yi? Kana kallo na ne? Ai wallahi ni ka ƙara hawata, ai baka isa ba. Hajiya Ruwa ta ce, a'a Hajiya, ba fa haka za a yi ba. Idan abun da ya yi miki bai miki yadda kike buƙata ba, sai ki ce ya rage miki. To amma ai baki shina ba, kin san me min ne kuwa? Ta ce, na san duk abun da ya yi miki bai kai abun da ya mini ba. Saboda ni zan gaya miki waye BS. To bari in gaya miki abin da baki shina ba. Wallahi ni BS da ya riƙe ni, wallahi sai da in sha ruwa. Da ya riƙe ni, Allah in gaya miki, sai da na sha ruwa, sai da na wajen kwana 4 zuwa 5, wallahi na gaya miki ina jinya. Tafiya ma bai kyau ma ba na yi mai kyau. Amma kuma kin san cewa ita mace tana buƙatar namiji mai ƙaton sandan girma ne, ba wai ɗan ƙarami kamar wani ɗan guntun yatsa ba. Yanzu in aka ce kin bar BS, wa za ki samu wanda zai miki abin da kike da buƙata? Gaskiya ni dai a nawa shawarin ɗin ya kamata dai BS ne da shi ne. Ta ce, gaskiya Hajiyar Ruwa, wallahi BS kan ni ya ƙara hawa na, wallahi tallahi gaskiya ni kan ba zai yiwu ba. Shi kuma BS sai faman lashe baki yake, yana ta faman ƙoƙarin ƙara so ya hau Hajiya Hanne. Ta ce, gaskiya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba wallahi. Ta ce, to shikenan na ji, tun da kin ce ba zai yiwu ba, to yanzu ya kike so a yi? Ta ce, akwai wani gaskiya, inda akwai wani yaron gidan naki gaskiya, gaskiya ki haɗa ni da shi. Maganan gaskiya kenan. Ta ce, to shikenan, tun da kin ce ba kya son shi, akwai wani ne BS ta wajen kan nan, wani abokin kakan nan? Ya ce, ai ba za a rasa ba. Akwai wani gaye sunansa Shamuna, amma ana ce masa SP. Gaskiya shi ma ba laifi, abokina ne sosai, na sani sosai matuƙa, zai ba da abin da ake da buƙata. Sai Hajiyar Ruwa ta ce, to shikenan. Hajiya Hanne kin ji ko? Wai akwai wani abokinsa mai suna Shamuna. Yanzu ya za a yi? Ta ce, eh gaskiya gara dai a kawo Shamunan gaskiya, saboda gaskiya ni wannan ya min girma. Ita kuma Hajiya Lugwai ta ce, to shikenan, ba wani abu. Yanzu gaskiya ni dama already ina son irin wannan mai ƙaton wutsiyan ɗin gaskiya. Tunda yanzu Allah ya sa ke kin ce da bakinki wannan ya miki yawa. To shikenan, yanzu abin da za a yi, Hajiyar Ruwa, yanzu da ni da ke za mu riƙe BS. In ya so ke kuma Hajiya Hanne da kuma Hajiyan Ƙamshi, tunda BS ya ce akwai wani abokinsa mai suna Shamuna, to yanzu sai ku kuma sai a bar ku da shi. In ya so idan yau ya yi kwana 2 a gidan wannan, sai ya je gidan wannan ya kwana 2. Kamar yadda dai BS ni ma yanzu da tafi da ni, zan tafi da shi gidana. In ya yi kwana 2 a gidana, sai ya yi kwana 2 a gidan Hajiyar Ruwa. Ko ya kuka gani? Ina kamar wannan tsarin ɗin ya yi ai. Suka ce gaskiya haka ne, wannan tsarin ya yi. Shi kuma BS ya ce, to Hajiya Hanne, me zai hana ɗan ƙara ɗan minti 2 na ban kwana, tunda da kin ce ba za mu ƙara haɗuwa ba? Ta ce, Allah ya kiyaye. Ni ka kashe ni? A'a, wallahi ba da ni ba. Ai ka tafi can ka samu wanda suka yi daidai da kai, amma ni kan a dai kira min Shamuna nan kawai. Haka kuwa aka yi. BS ya ce, to Hajiya, ga namban Shamunan nan. Ya miƙa wa Hajiyan Ƙamshi namban Shamuna, ta ɗauka a wayanta. Ita ma Hajiya Hanne ta ɗauka a wayanta, ita ma Hajiyan Ƙamshi ta ɗauka a wayanta. Ya zamana dukansu biyu za su kira shi domin ya zo ya yi musu abin da suke da buƙata. Hakan ko aka yi. Bugu ɗaya biyu ya ɗauka. Hello, ta ce, barka dai. Ya ce, yauwa barka dai. Da Allah ina waya ne da Shamuna? Shamuna ya ce, eh shi ke magana. Wa ke magana? Ta ce sunana Hajiyan Ƙamshi. Ta ce sunana Hajiya.
Hanne. Ya ce okay. To ta ce dama abokinka ne BS ya bani namban ka, ya ce na kira ka. Ta ce, ya ce okay, to shikenan ba damuwa. Yanzu ina za mu haɗu? Ta ce yanzu kana ina? Ya ce yanzu dai ina bakin kasuwa. Ta ce okay, ta ina? Ya ce ina wajen da ake, ina wajen kawai dai in fact ina wajen shagon BBK data wanda yake kallon arewa. Akwai signboard na postan Buhari a gun ɗin. Na ce okay, na gane gun ɗin. To shikenan, gani nan zuwa. Ka jiran fa. Ya ce okay, to ba damuwa, sai kin zo. Haka kuwa aka yi. Hajiya Lugwai ta ce to ni zan wuce. Ta ce haba haba, jajen ƙamshi kenan. Ta ce haba, ya gani Sarkin Fawa sai miya ta yi zaƙi. Haba, wannan gayan kan ina ce dukan mu biyu ne. Ta ce a ba damuwa ai, yanzu in muka je kwana 2 a gidana ai dan iya ce miki je miki to dama mu biyu ne kuma abokin shi ne ya ba mu layinsa. In ya so ai ba sai in turo miki shi ba, ko kuma ki zo har gida ma ki ɗauke sa. Ta ce to shikenan ba damuwa insha Allah kuma hakan za yi. Ta ce to shikenan ƙawata, ƙawata banda cin amana. Ta ce wallahi babu cin amana in Allah ya yarda. Ta ce to shikenan ba komai. Hajiyar Ruwa, ni ba zan wuce ko? Ta ce to shikenan ba komai. Nan ta sa ƙafanta ta fita a gidan, ta bar Hajiyar Ruwa da kuma Hajiya Hanne da kuma Hajiyan Ƙamshi. Ga nan kuma BS ya zauna sai wani muzure yake mama Hajiya Hanne. Ta ce ƙwalelanka dai, wallahi ƙwalelanka ni kam. BS ya ce ba damuwa Hajiya, ai na samu rabona ai. Ta ce eh, amma kuma ai ba dan na so ba, saboda haka tafi can. Ta ce kaga tafiya na ma, ni ma Hajiyar Ruwa, Hajiya Lugwai, to sai mun yi waya da suka ce to shikenan ba damuwa sai mun yi waya. Ita ma bin bayan Hajiya Lugwai ta yi, suka fita kusan a tare a tare, amma sai dai Hajiya. Haka kuwa aka yi, aka bar Hajiyar Ruwa da kuma Hajiya Hanne a gida. Sannan su kuma Hajiya Lugwai da kuma Hajiyan Ƙamshi kowanne ta kama gabanta. Nan Hajiya Lugwai babu inda ta sa steering motanta sai bakin kasuwa. Tana zuwa ko ta kalla wannan signboard ɗin inda Shamuna ya mata kwatance. Tana zuwa kuwa suka ta waya, suka ta waya har suka haɗu. Shamuna ya ce mata ke ce wanda muke waya da ke? Ta ce Hajiya Lugwai ko? Ta ce kai ne Shamuna ko? Ta ce in kiya fa? Ya ce SP. Ta ce okay, to shikenan ka shigo mota mana. Haka ko aka yi. Shamuna ya zagaya ya shiga mota ya ce to Hajiya lafiya, lafiya ko kike nema na? Ta ce gaskiya dama ina so wanda za mu dinga ɗan morewa ne, wanda za mu dinga ɗan fita yawo, muna ɗan shaƙatawa, muna ɗan zuwa ɗan bakin ruwa da dai sauran abubuwan da ya kamata. To kuma shine Hajiyar Ruwa ta mama BS magana abokinka. Sai ya ce eh gaskiya akwai abokinsa Shamuna, gaskiya zai iya yin harkan ɗin sosai saboda abokinsa ne kai sosai matuƙa. To shine sai ya ba mu layinka na kira ka. Bayan nima akwai wata mai suna Hajiyan Ƙamshi. Ita ma za ta kira ka amma dai ba yanzu ba, sai mun gama abin da muke da kai tukunna kafin nan daga baya ita ma kuma za ta kira ka. Ya ce okay, to shikenan babu komai. Yanzu kina buƙatar me daga gare ni? Ta ce yanzu ka gane mana, yanzu ina buƙata ne mu je gidana saboda mu je mu ɗan huta, mu ɗan mori junanmu. Daga bisani kuma duk abin da zai biyo baya kai ma za ka ji shi. Ya ce okay, to amma yanzu ya yanayin percentage ɗina dai zamana za ki na ɗan bani wani abu ne kullum kullum ko a sati sati ne? Ta ce a'a kar ka damu, duk time da ka ji kana buƙatan kuɗi ka min magana zan baka ko nawa ne. Sannan kuma ko nawa kake da buƙata in baka zan baka. Ɗawainiyanka, damuwanka, ko me kake so ne zan yi maka. Saboda haka kar ka damu insha Allahu Ba abun da ba zan maka ba muddin kai ma za ka min duk abin da ke da buƙata. Shamuna ya ce, a Hajiya, wannan ai mai sauƙi ne, ai in dai za ki bani kuɗi to ba abun da ba zan miki ba. Saboda haka bari ki kalla sanin ma a motan ɗin. Ya ce ina da tintek ne. Ta ce a mota ta ai tintek ne, kai ma ka san ina matar babban mutum, ai baran shigo mota tsirara hakan nan ba tintek ba. Ya ce ok. A motan ya jawo Hajiya Lugo, ya ce ina so na yi kissing naki ne. Ya jawo ta, ya sa bakinsa a cikin na Hajiya Lugwai, ya yi kissing nata, ya yi kissing nata, ya yi kissing nata sosai. Ya ce kin ga signing ko? To saboda haka ba abin da ba zan miki ba. Ta ce kai, gaskiya Shamuna ka haɗu, wannan irin love hakan nan, wannan irin kula. Ya ce wannan ma ai kaɗan ce gani, saboda ba abin da ba zan miki ba. Ta ce to shikenan, ni kuma in haka ne na maka alƙawari, ni ma ba abin da ba zan maka ba wallahi, matuƙar za ka sa ni in ji daɗi. Ya ce kar ki damu, insha Allah ai muna tare da ke, zan faranta miki. Hannunta ya kama ya ɗan zuge wandonsa, ya sa hannunta a cikin sandan girmansa. Haba, ai a take Hajiya Lugwai ta ji wutsiyan Shamuna a hannunta ya cika mata hannu. Ta ce hai hai Shamuna, wannan kayan aikin naka ha zama inda nake so wallahi. Hai hai Shamuna, wannan kayan aikin naka zama yadda nake so. Shi ma zura hannunsa ya yi a cikin zaninta, ya kai hannunsa, babu inda hannunsa ya dire sai kan ɗan dabinon ta nan. Ya fara fama ɗan shashafa mata kan ɗan dabinon ta, yana shafa mata kan ɗan dabinon ta. Ce ha Shamuna, ha ha Shamuna, daɗi. Shamuna, mu bari, ka ganin kan hanya ne, mu tafi gida kada mutane su fahimci abin da yake faruwa. Ha Shamuna, daɗi. Ha Shamuna. Ai ko hakan aka yi, suka ce to shikenan, mu ce in ya so muka je gidan ɗin ka ko menene ma za mu yi shi. Hakan ko aka yi, suka wuce gida, ba tsaya ko ina ba sai gida. Mai gadi ya buɗe musu gate suka wuce. Mai gadi ya ce Hajiya an dawo ki? Ce an dawo. Ce to shikenan, Allah tsare. Haka suka wuce cikin gida da babu inda suka wuce sai ɗakin kwanan Hajiya Lugwai. Ta ce to kaga nan shine ɗakina, ko in ce nan shine ɗakin mu. Shamuna ba abin da yake ta kalle-kalle illa wannan ɗakin. Gaskiya ɗakin nan ya haɗu sosai matuƙa, ga kuma kayan more rayuwa sosai. Tun daga falo yake gani, ya kalla falon a ransa ya ce kai, gaskiya ana murza kuɗi a gidan nan, babu laifi. Wannan shine aljannan duniya kenan, saboda ya kalla duk wani abubuwa na more rayuwa akwai shi a gidan nan, ga kuma cikin ɗakin nan abubuwa gaskiya sun kankama yadda ya kamata. Shamuna ya ce yanzu Hajiya a nan da mu zauna? Ta ce ƙwarai kuwa, to amma ya labarin mijinki? Mijina baya zama sosai. In ya tafi sai je wata 6, wata 5, wata 4 baya nan. Yanzu haka ma bai jima da barin ƙasa ba, ya tafi taron su na kasuwanci a waje. Yanzu haka bai wuce sati 1 da tafiya ba, kuma sai ya yi wata 4 ko 5 kafin ya dawo. To kaga har yaushe zan iya riƙe kaina bayan ina da sha'awar namiji? Gaskiya shi yasa kawai na nemo ka. Shamuna ya lashe baki ya ce a to gaskiya ne, wannan fa shine tsuntsu daga sama kenan gasasshe. Ai kuwa bata yi aune ba sai gani ta yi Shamuna ya fara matsowa kusa da ita. Bata ankara ba sai gani ta yi ya rungumo ta, ya matso ta a jikinsa, ya manne ta gamgam. Wani daɗi ta ji ya ziyarce ta ce hai Shamuna, gaskiya ka iya soyayya wallahi. Gaskiya irin wannan kulawan naka, gaskiya sai na ji kawai duk duniyan nan ba wanda ya sayar ba da kai wallahi. Ya ce a karki damu, ai insha Allahu muna nan a tare. Ya ce to shikenan, na gode. Ƙara rungumo ta yayi ya matse ta a jikinsa. Daga bisani ya ture ta ta faɗi a kan gadon, hayewa kanta yayi ya ɗale ta, Ya manna ta sosai a jikinsa, ya matse ta ce, "Hai Shamuna, ha wannan irin daɗi haka a jikin kan nan." Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu na gaba. Na gode sosai. Ga mai neman ƙarin bayani na shiga group ko littafi ko magani, ga namba na kamar haka: 07036080130. Na gode sosai.